The graveyard. As we know, as we said earlier on, this is an annual event being organized by the MSSN Kaduna Area Council. And for this particular batch, this is your last point of visitation here, that is the grave. So inshallah, without wasting much of our time, I will introduce our Sheikh Malam Umar Sheikh Zaria, so that he will be able to take you through the procedures. Akramakallah, fatafaddal mashkuran. Bismillah. Now.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na tabbatar da zuwan mu nan kaɗai mu tsaya ya isa kowane mai hankali ya ji a ran shi cewa yana buƙatan kimtsi da ƙara gyara shiri da kuma ƙara gyara ayyuka ƙwarai da gaske. Wannan guri da muka zo shi ake ce ma alwa'izu samit, wa'azi mai shiru wanda baya magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ya bar mana masu wa'azi guda biyu wanda zai tafi ya bar mu da su. Ɗayansu yana magana, yana faɗin halal da haram, yana ba da labarin aljanna don ai aikinta, yana ba da labarin wuta don a ji tsoron wuta. Ya ce ɗayan kuma kurma ne, bebe ne, makaho ne, sai an haɗu ake gane shi, shine mutuwa. Wannan matsayi shine matsayin da babu wani ɗan adam da ya fi ƙarfinsa. Hatta annabawa da manzanni sun ɗanɗana irin wannan matsayi da kuke gani a gabanku. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai rasu, ya rinka sa hannunsa a cikin ruwa, yana fito da shi ya shafa a fuskansa ya ce, la ilaha illallah, inna lil mauti la sakarat. Ina shaida muku babu abin bauta bisa cancanta face Allah, amma wallahi ku yi shiri don mutuwa tana da magagi, tana da maye da take ɗiban duk wani mutum da shi. Shine faɗin Allah, kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan Allah ya yi rantsuwa da mala'iku waɗanda suke cire ran mutumin da ba mutumin kirki ba ko kafiri, suna fusgar rayuwar shi ba tare da tausayi ba. Yake cewa wannazi'ati gharqa. Ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran mujrimai da fasikan mutane, asalin fisga wanda babu tausayi a ciki. Wanda kuma ya zama mutumin kirki, ya ce wannashitati nashta. Ina rantsuwa da masu cire ran salihan bayi mutanen kirki sannu a hankali don su zo su huta, su riski ayyukansu da suka yi na ƙwarai. Don haka ya ku uwa musulmi, duk wanda yake tunani da wannan wuri, malamai suka ce imanin shi yakan ƙaru, abin da ya shafi laifuffuka sukan yi ƙaranci a rayuwan shi, sannan mutum yakan zamto yana da ƙarancin guri idan yana tuna kabari da makwancinsa. In ka tuna cewa yau a kowane irin gado kake kwanciya, ya zamto foreign Italian bed duk tsadansa, to ga fa ƙarshen katifa bedroom ɗin da za mu dawo kenan nan wurin, ya ku uwa musulmi. Don haka nan wannan wuri, wuri ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ya hana musulmai ziyartar makabarta saboda lokacin ana bautan kaburbura. Amma da aka dawo Madina aka karantar da mutane, sai ya shafe wancan hukuncin da faɗinsa, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Yace a baya na ce kar ku je makabarta, to amma yanzu na ga duniya ta fara cika zukatanku, to ku faje kabari ku ga yanda yake, bai da sabo, bai da sanayya, abin da ka je shi zaka taras, kuma in kun je lallai zai tuna muku gidan lahira. A bisa al'adan yanda ake zuwa ziyara wannan wuri, kamar yadda aka shaida mun, wannan tafiya mun sani tafiya ce ta ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya reshen jihar Kaduna, MSS kenan, a wannan safiya ta ranar Asabar 8 ga watan Ramadana shekara 1443, daidai da na boko yau nawa ne? 9 ga watan 4 shekara ta 2022. Yan uwa musulmi, fa'idan zuwa wannan wuri, wanda ya ci riba da wannan ziyara shine wanda da kallon wannan guri zai tunani yadda zai tuban ma Allah. Duk yanda wani ke ƙaunanka, iyakan shi nan wurin. Kowa yake ƙaunanka a duniya, da an zo nan to fa shi juyawa zai yi, zai barka ne daga kai sai ayyukanka. Sannan kuma na biyu, wannan zai nuna maka ka ƙara kimtsi, domin da mutane suna ganin haƙiƙanin abin da ke nan wurin, to kila da wasu zunuban da yawa ba za mu yi su ba. Wannan wuri, kamar yadda na faɗa, ya ci annabawan Allah, ya ci sahabbai, ya ci nagartattun bayi, Ya ci masu kuɗi, talakawa da shugabanni, babu wanda ya fi ƙarfin wannan matsayi. Saboda haka yake da kyau, tunda Allah ya sa kun zo, yana da kyau ya zamto kamar yadda ake kamantawa aka faɗa mun, mu ga da ƙaramin misali yadda ƙarshen makoman ɗan adam yake komawa. Don haka wane ne muke misali da shi? Mun sani a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da aka kawo mutum makabarta, kina shiga gidanki ne da ƙafafuwanki biyu, sannan kuma kina yanda kika so. Amma nan wurin fa akan kafaɗan mazaje huɗu ya isa an raba ki da duk gatan da kike ciki a rayuwa. Duk abin da kike ciki a rayuwa, ko 'yar shugaban ƙasa ce ke, ana zuwa na an gama magana. Kina shiga gida da ƙafa, da makara ce da sunna, a nan za a aje ki arewa da kabari. Ta kai ake shiga da mutum don ka san inda ka zo ba wurin sa'anka ba ne. Wannan ita ce tafiya ta farko da kowane ɗan adam ke jiratanta. Baya gare ni kabari na biyu, kabarin Amira ce ta MSS, ga ta na a kwanci. Kabarin Amira Fatima kenan nan, wannan baiwar Allah da kuka sani, mumina saliha, baiwar Allah ta ƙarshe. To ga inda Allah ya tsaida ta, kuma wallahi nan ne ƙarshe na, nan ne ƙarshen ku kuma 'yan uwa musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga makamancin irin wannan, ya zo a guje, yana faɗi yana tashi, ya tsaya gaban ƙasan kabari yana soka sanda yana cirewa. Ya kalli sauran sahabbai da ke tsaye ce, ya ikhwani, ya ku ‘yan uwana, limithli hadha, dan irin wannan ranan, fa'iddu, wallahi ku yi shiri, wallahi ku yi tanaji, ku zo ma Allah da tuba da ayyuka nagari, ku dage, babu wanda zai dai kwanta da kai a wurin nan ko ciki ɗaya kuka fito da shi. Don haka yanda kuke ganin nan uwa musulmi, yanda bawan Allah ne ya kwanta, ku duba ku gani, ko a ɗakin ki ba haka kike kwanciya ba. Kikan kwanta san ranki, ki juya yanda kika ga dama. Wannan fa in mutum ya shiga kabari salin alin, kila jinya ta rashin lafiya ne, wani hatsari ne, kan ya karkace, wallahi in ka iso sai ka ji ana kusa dutse ku tara kanshi. Kuma kila gadar da kike kwanciya a kai ke forin ne, amma daga nan an gama maganar duniya, lissafin lahira a nan za a fara shi. Ku kaddara wannan wurin babu ma azaba a cikinsa, a ce kawai a ije ɗan adam a nan a tafi a bar shi, da Allah me kuke tsammanin ya zamto makoma? Me kuke tsammanin ya zamto ƙarshe? To a nan ne fa a yanda kuke gani mutum ana rufe shi nan. Hadisin Albara'u bin Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku wallahi za su sauka su tar da mutum a nan wurin. Bayan an kai rai sama, Allah ta'ala zai ce a maida ta ƙasa. Fa inni wa'adtahum minha khalaqnahum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce a dawo da ranki cikin nan ne, alkawari daga ƙasa na halicci babanku Annabi Adam, kuma cikin ƙasa zan mai da ku, kuma wallahi zan fito da ku karo na biyu don in binciki ayyukanku. Shine fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Busa ɗaya Allah zai sa a yi a nan, kowa zai taso. A nan wurin za a tambaye ki tambaya uku a ruwayan Imamu Muslim. A sauran ruwayoyi za a miki tambaya huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a tambaye ki man rabbuki, wane ne ubangijinki? Duk wanda ya bi son ran shi ba zai samu amsan wannan tambayan ba, ko wane ne shi, ko mun ilimin sa a duniya. Wa ma dinuki, menene addininki? Duk wanda ya fifita wani abu fiye da addinin Allah, wallahi bai da amsan wannan tambaya a wannan rana. Duk wanda ke sa san ran shi a gaba, sannan addinin Allah a baya, sai abin da ya zaɓa, sai abin da ya mai daɗi, to a wannan rana ko lissafi zai subuce masa. Wa man nabiyuki, wane ne annabinki? Wane ne gwaninki? Wa kika bi wurin bautan Allah? Ƙur'anin da aka saukar miki ke ɓata ma lokaci, ko TikTok ɗinki kike abin da ranki ya so a kansa? Kin manta annabinki, baki san littafinki ba, baki damu da shi ba, amma kin iya duniya. To amsan fa a nan zai fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai an ma mutum tambaya biyu, dan dole sai kai masa biyayya kake samun tsira. Wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Me za ku ce game da wannan mutumin da aka aiko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tambayan farko, mumini zai ce Ubangiji na shine Allah. Allah ka sani addini na musulunci ne, ban zaɓi abin da ya fi shi ba, ban fifita duniya akan imani na ba.
Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rayu akan abin da ya zo da shi, bawan Allah ne, manzansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a buɗa ma mutum wannan wurin maddal basar, iya ganinsa, iya ganinka za a buɗa ma. Mala'ika mai faran fuska mai alkhairi zai saukan ma mutum da siffan mutum, ya ce ni ne ayyukanka na gari. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe za a ce da shi nim bi khairin, kwanta kai bacci cikin aminci, ka jira aljanna ta samu. Wanda ba mutumin kirki ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi wasu za su zo da su dulwuju, masu baƙaƙen fuska, munana, masu baƙin halitta. Ya ce za su daki mutum a nan wurin da baƙin ƙarfe, zai kwantsama ihun da aljanu da mutane ne kaɗai ba sa jinsa. Don haka ya ku ‘yan uwa musulmi, tanaji don wannan wuri wallahi abu ne wanda hatta annabawa sai da suka yi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka sallan dare, kafarsa na kumbura tana tsagewa. Aka tambaye shi, ba an yafe maka ba? Ce godiya nake yi. Da ni da ku nema muke, ba godiya ba. Yar uwa musulmi, in kina so ko kin shiga kabari kada ayyukan ki su yanke, ki ƙoƙari ki abu uku. In Allah ya baki damar dukiya, ki ciyar da ita domin Allah. Ki ba Allah ajiyan dukiyanki, ya siya, ba zai tozarta miki ba. Wallahi za ki gan shi a nan wurin. Na biyu, ki ilimi mai amfani. Ki ilimi ki koyar, ki koya ki koyar, ki yi domin Allah. Ko kin mutu, matuƙar ilimin ki na ban ƙasa ana amfana, nan wurin wallahi hutu ne a gare ki. Na uku, kar mu aure dan sha'awa, kar mu aure dan kaza, kar mu yi dan kaza. Ki haifi ɗa na gari, ki haƙuri ki masa tarbiyya, waladin salih, ɗa nagari. Annabi sallallahu alaihi ya ce in ka mutu ka bar shi yana maka addu'a, to ko ka mutu fa kai baka tsaya ba. Wannan wurin da kuke gani, duk wanda ya shige shi kwana 3 ya yawa kayi bindiga ka fashi. Tsananin zafi a nan wurin ya fasa ka, ƴan uwanka ma ba za su so su kalli fuskanka ba. Shi yasa daga cikin rahama ne ma ake sa mutum a nan. Amma abu mafi muhimmanci, ayyukanmu na ƙwarai. Ya ku yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya yi wasiya ga mutanen farko da na ƙarshe akan su ji tsoron Allah. Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. In kana neman abin da ke wurin Allah, ka ji tsoron Allah, ka bauta ma Allah. Duk wanda ya nisanci bautan Allah, to wallahi dukkan alkhairi ya subuce masa. Idan kika ga kina bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, karki bakin ciki ko me kika rasa, nan ne mafarin alkhairin da zaki girba na ayyukanki na ƙwarai. Allah ta'ala ka sa ran da za mu shiga wannan wuri ya zamto ranar farin ciki ne a gare mu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ta'ala ka sa wanda suke cikin irin waɗannan wurare ya zamto musu dausayi daga cikin dausayin aljanna. Mu da muke jira, Allah ka sa ran da za mu shiga mu shige shi cikin aminci. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan, Malam Umar Shehu Zaria. I believe we are now changed people, and inshallah let us go and make use of the nasiha we had from Malam. There is fisabilillah donation being collected. Please let us endeavor to donate, no matter little the amount is. Those with 50 naira, 100 naira, let them put fisabilillah. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our fast. Jazakumullahu khairan. Inshallah, we move to the next destination, inshallah. So let's move to.